One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sun kama wata mata bisa zargin kashe kishiyarta a Bauchi. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya reshen jihar Bauchi ta ce ta kama wata mata mai suna Fatima Muhammad kan zargin kashe kishiyarta mai suna Hajara Isa hanyar shaƙe ta a gidan mijinsu. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ahmed Wakil ya fitar ranar Talata, ya ce tuni rundunarsu ta ƙaddamar da bincike kan lamarin. Ya ce mijin matan, Sale Isa, ya kai ƙorafi wajen 'yan sanda a ranar Talata. Wakil ya ce bayan fara gudanar da bincike, 'yan sanda suka kama matar mai suna Fatima Muhammad mai shekara 28, wadda daga baya ta amsa laifinta a lokacin 'yan sanda wato a lokacin da 'yan sanda ke tuhumarta. A lokacin da ake tuhumarta ta amsa laifinta, inda ta ce shaƙe kishiyar tata ta yi har sai da ta mutu, in ji sanarwar. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan ta kashe ta, ta yi ƙoƙarin yin ɓadda bami ta yadda ba za a zarge ta ba, inda ta watsa mata ruwan zafi sannan ta ƙona ta da wasu buhun da ya fara lalacewa. Tuni dai aka mayar da binciken ofishin kula da manyan laifuka da ke jihar domin faɗaɗa bincike. A baya-bayan nan, jihar Bauchi na fuskantar matsalolin kisan kai, wani da ke ƙara haifar da fargaba. A farkon makon nan ma, an kama wani matashi bisa zargin kashe mahaifiyarsa, bayan da a farkon azumi aka zargi wani miji da ya kashe matarsa. Halima Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.